Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 29. Hajiya ce ta riƙo hannunsa ta haɗa da na Safina tana faɗin, Bashiru, Malam ya baka auren Safinatu ta rana da ka musulunta. Iyayenta ba su da matsala, domin abin da muka zarta akan 'ya'yansu shine zaɓinsu. Haka ita ma Safina ta amince da kai. Domin a yau zancen da na da ita kenan, don haka ba da jimawa ba za ta zama iyalinka. Duk da ba haka ta so ba, burinta a ce ta kammala karatu a matakin sakandare. Sai na ce tunda ba ci gaba za ta yi ba ko da ta kammala, ai gara ta bar shi haka nan, tunda ta samu na koya yara aikin gida. Ya kankame hannun Hajja da na Safina yana faɗin, Hajja na gode, na gode sosai da wannan karamci, amma ina neman alfarma a barta ta kammala ɗin. Ai ta ce min shekaru 2 suka rage, ni kuma zuwa lokacin na soma sana'a wanda zan ɗauke baba fita kasuwa, saboda ya kamata ya samu hutu zuwa wannan lokacin. Kuka ya ga Hajja ta fashe da shi, tana faɗin ba mu haifi ɗa namiji ba, amma Allah ya albarkace mu da samun ɗa mai albarka. Allah ya cika maka burinka na alkhairi Bashiru. Amin. Dukkaninsu suka amsa. Daga nan suka zauna cin abincin dare, inda Safina ta kasa sakewa saboda irin kallon ƙauna da Bashiru yake jifanta da shi. Sai ta ɗebi nata ta koma ɗaki. Sahaja suka raka ta da murmushi tare da alfahari da ita, da ta zamo cikin mata masu yawan kunya. Mun gai. A gaji ya shigo falon Mami Fulani, ya zauna a kushin yana tura yatsunsa a cikin sumansa yana motsa a hankali. Babana lafiya kuwa? Buɗe idanunsa ya cike da gajiya ya amsa. Mami mun yi ni lafiya? Lafiya lau, ya zaman fada? Ba daɗi mamina, ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Zama ta a gefensa tana mai shafo fuskarsa tare da cewa da haka kowa ya saba babana. Don wata rana idan muna raye, za ka bani labarin daɗin da kake ji a mulkin nan. Ya riƙe hannunta yana kwaɓe fuska kamar ƙaramin yaro, ya ce ba na jin ranar nan za ta zo mamina. Kawai na zo ne ki nema min alfarma wurin mai martaba da ya ci gaba da gudanar da mulkin nan. Nan gaba idan na sake girma sai in karɓi kayana. Dariya da bata shirya ba ce ta kubce mata. Sai shi ma ya murmusa saboda mawuyacin abu ne ya ga bayyana haƙwaran Mami Fulani a kullum sai dai idan ta yi murmushi. Mami na zan wuce tunda na zama abin dariya. Babana, mai martaba Aliyu Sadauki, kada ka bani kunya mana. Wai gudanar da mulkin da yake a jininka shine tun ba a je ko ina ba za ka so mu nuna karaya? Anya yanzu akwai sadaukantaka nan da na san ka da shi kuwa? Ko dai aure ya kwashi kaso 99 ne bisa ɗari? Da sauri ya miƙe juya mata baya na faɗin na barki lafiya mai babban ɗaki. Bayansa ta raka da murmushi tana mai jin daɗin sunan da ya bata. Wato na tabbata dai uwa ga sarkin birnin Mungai ko da ran maƙiya bai so ba. Ta faɗi a cikin ranta tana sake godewa Allah tare da addu'a shiriya ga Umma, wadda yanzu a fili take nuna tsanarta ga sarauta, har ya janyo ta dakatar da Sadauki shiga cikin lamuran larurar Sardauna, saboda ta ce shine sanadin samuwarsa. Ba ruwan mamma. Ya so matsa sai ya shiga lamarin saboda sauƙi ya so mu samuwa a gare shi, yayin da Hud shi ma lafiya ta wadata, don yana ma jin magana, amma sai an matso kusa da shi. Mai martaba ne ya dakatar da shi, inda ya nuna masa da ya bata da halinta tare da larurar ɗanta. Abin da ya fi masa ya mai da hankali akan lamuransa da fito da tsari ga jama'a wanda za su yi alfahari da zamowarsa jagoransu. Ba da ransa ya so bai bi umarnin mahaifinsa, amma da sanda ya sallah sai ya roƙa masa samuwar sauƙi a wurin Allah. Yana fitowa suka ci karo da Umma za ta shiga sashen Mami. Ya risina ya gaida ita, bata amsa ba ta wuce shi har tana bangazar kafaɗarsa. Hadimanta suka nemi rufa mata baya, ya ɗaga masa hannu tare da nuna masa hanyar sashinta. Suka risina tare da miƙo godiyar dole, suka juya, shi kuma ya rufa Umman baya, duk da abin da yake buƙata a lokacin bai wuce hutu ba, amma bai ga halin yinsa ba. Ana son tasarwa da mahaifiyarsa hawan jini akan kishin hauka, wanda a bayyana faɗa da ikon Allah take, domin shi ne yake ba wanda ya so mulki da arziki ba tare da wani halinta ya sami ikon hana ba. Murjanatu! Shi ne farcin Umman sanda ta shiga falon cike da neman fitina. Hadiman Mami Fulani suka fito suka tsaya cirko-cirko suna kallonta, domin ko zarafin gaisuwa bata samu a gare su ba. Aikan cikin masifa ta zabga musu harara suka sunkuya da kai. Ta sake ambatan sunan Mami da ƙarfi daidai sanda Sadauki ya shigo.
Ta jiyo tana jifansa da kallon ƙasƙanci. Ya kau da kai, ta sake watso masa mugun kallo tana faɗin, me yasa ka kora min hadimai? Ko su ma suna cikin ikonka ne, sarkin da bai kai ba? Ya yi mata shiru, yana danne zuciyarsa. Sai kuma ya kalli hadiman mami, ya ce duk ku ɓace min da gani, tunda ba wajen ku aka kawo ziyara ba. Da sauri suka zube suna neman tuba, ya ɗaga masa hannu suka tashi suna godiya tare da koma mahallinsa cike da tausayin ahalin mami Fulani. Umma ta ja tsaki mai ƙarfi, ya kalle ta da sauri, idanunsa sun kaɗa sun yi jawur. Ta watso masa da ƙuwa, sai ya ware idanu. Ta motsa kai tana faɗin ko uwar kamar Janatu ta fito sai na zage ta, balle kai abun banza da wofi. Sarkin da bai isa ba, munafikin Allah mara amfani, mai auri saki. In Allah ya so sai ka sako mu, Umma! Ya faɗi sunanta a mugun fasace cikin amo mai cike da sadaukantaka. Ai ba shiri ta faɗa kan kujera jikinta na mazari. Ganin halin da ya faɗa sai ya fara ambaton sunan Allah. A take kuwa nutsuwa ta ziyarce shi. Ya kalle ta cikin fuskar rahama gami da tausasa harshensa. Ya ce, afuwan uwar gidan adalin tsohon sarki. Ba girman ki ba ne irin wannan halayyar. Domin a mulkin sabon sarki ba a zagin manya. Don haka kada ki sake ambaton sunan mai babban ɗaki ba sakayawa. Don ita ɗin uwa ce ga mai martaba. Sakin baki a kanta babban zunubi ne, sai ki kiyaye. Surutai tana jin saukar kalamansa a kunnuwanta kamar zubar ruwan dalma. Ya ja baya cike da iza ya sake cewa sannan kalamai marasa amfani da kike ambata, su ma su zama yau ne rana na ƙarshe da za su sake fita akan harshenki. Kuma aure na da Gimbiya Munira sunansa mutu ka raba takalmin kaza. Aure saki zanen ƙaddara ta ce, kuma ya zama tarihi alfarmar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan zaki kama girmanki da Allah ya baki a matsayin uwa, gudun kada a rufe ido a yi abin da bai kamata ba, saboda mulkin na 'yan zamani ne, ba sa ɗaukan wargi ko akan waye. To maganin kada a yi, to kada a fara. Cikin ɗan kuzarin da ya da jikinta ta miƙe ta nuna shi da yatsa, ya ko zare mata ido. Ta yi saurin sauke yatsan tana ja da baya, amma bakinta bai mutu ba, sai da ta ambaci baka isa ba Aliyu, wallahi na fi ƙarfin bin umarninka. Amma biki fi ƙarfin bin umarnin mijinki ba ko? Suka ji muryar mai martaba wanda ba su san yana ciki ba. Dai hira da Sadauki ya da mami akan kunnensa ta gudana. Suna tsaka da tattauna alfarmar da Sadauki ya zo da shi ne, hayaniyar Umma ta dakatar da su, kuma shi ne ya hana mami fitowa har sai da aka ga gabar da ya kamata su bayyana. Sannan ya aikata hakan. Mami biye da shiranta a mugun ɓace, don Umma bata taɓa ɓata mata rai irin yau ba, da ta ji tana kiran jininta da mara amfani, abin da ita ko a zuci ba za ta iya furta jinin mai martaba haka ba. Na ce biki fi ƙarfin bin umarnin mijinki ba ko? Sauke kanta ƙasa ta cike da muzanta. Tabbas inda ta san yana cikin sashen ba za ta taɓa zuwa ba. Don ko giyar wake ta sha, kunnuwa mai martaba ya fi ƙarfin sauraron waɗannan kalaman da ta furta ga jininsa. Ji take da ma ƙasa ta tsage ta shige, ko kalaman sa da bakinta ta haɗiye. Hukunci na a yau mai girma ne, amma ban so hakan ya faru a gaban 'yan adawa ba. Ta faɗi a cikin ranta, sannan ta aro jarumta ta yafa. Ta ɗago idanunta suka sarƙe da na mami Fulani, wacce ke jifanta da mugun kallo. Lamarin da ya sake sanyaya mata jiki, ta sake mai da kanta ƙasa tana haɗiyar yawu kut. Na so na yi hukunci a nan falon. Sai matar rufin asiri ta nusar da ni aikata hukunci baki ɗaya bai kamata ba a matsayinki na uwa ga 'ya mai hankali kamar Jidda. To na janye abin da na so aikata. Amma ki sani, idan kika sake tako falon Fulani na da zimmar ɓatanci, na rantse da tsarkin mulkin Ubangiji sai na datse igiya aure na da ke har abadan abidina. Ɗib suka yi jin kalaman mai martaba tare da tsira masa idanu, bakuna buɗe kowa cike da ruɗani. Shi kam yana ambata ya koma cikin ɗakin mami ba kowaiwaye. Sadauki ne ya dubi Umma cikin tsananin damuwa, sai ya karo da ruwan hawa yana bin kumatunta. A kasalance ya matso gabanta kafin ya furta kalma ta waje da sauri kamar za ta kifa. Ya kalli mami da fuskarta ta nuna tsantsan damuwa fiye da na Umma. Ya iso gabanta ya zube akan gwiwoyinsa kafin ya furta kalma ta ɗaga masa hannu tare da cewa Allah ya ci gaba da samuwar albarka a dukkanin motsinka, domin ka nuna wacce ke ambata maka rashin amfani amfaninka. Tashi ka tafi wurin matarka, ka ba ta kulawa da take buƙata, irin wacce mace ta gari ke sama wa mijinta da zarar ya shiga cikin damuwa. Sake ƙasa ya da kansa, sai da ya ji kulle ƙofarta sannan ya miƙe ya isa gaban firij. Ya ɗauko ‘yar ƙaramar roba ruwa mai sanyi kafa kai. Bai cire ba sai da ya shanye ya cilla da roba. Kana ya zauna akan kushin yana sauke numfashi gami da limshe idanu. Sai da ya ji kaso 60 cikin 100 na damuwarsa ya yi ɓatan dabo, sannan ya miƙe ya fice. Jarumin sarki daga ina haka?
Ya tsinkayi murya Imam a bayansa. Ya jiyo cike da sake kauda damuwa a fuskarsa, ya amsa da jarumi Waziri, kai zan tambaya, daga ina? Kai da na barka kula da fada, sai na ganka ka fito turaka. Duka ya kai wa kafaɗar Sadauki, yana kallo idan idanun hadimai bai kai kansu ba. Ya kama hannunsa yana cewa, yallaɓai, ka daina irin wannan magana. Yanzu fa ka wuce babin, saboda abu kaɗan za ka yi zama abin cece ku ce. Amma duk da haka sai na baka amsa, domin ni bana barin carry over, ka sani. Motsa kai Sadauki yana tsuke baki, yana jin damuwarsa na yin balaguro a ɗan zantakar da ke gudana a tsakaninsu. Imam ya murmusa tare da yin ƙasa da murya, ya ce, ka canka daidai, domin turaka na fito na ba wa shuka ruwa, ka san na kusa ƙara girma ne mata 2-0. Jarababban banza kawai. Eh, na amince da sunan, domin dama a wurin sarakuna da malamai aka san kalaman yawan buƙata, saboda babu wanda ya kai su son jin daɗi da rayuwar nishaɗi. Don raya sunnar aure ta fi komai sanya nishaɗi gami da jin daɗi. Sadauki ya yi sukuti yana bin bakin Imam da kallo har ya dasa aya yana dariya shaƙiyanci. Ko ƙarya nai, da ka tsaya kana kallo na kamar zanen fuskar Gimbiya Nira mai gyara sarkin mu zama har ya mance sunansa, musamman ma a tsakiyar dare. Wannan karan naushi Sadauki ya kawo masa ya tare. Sai kuma ya ja hannunsa suka nufi baranda gidan Imam ɗin, don sun fi kusa, suka zauna akan kujerun da aka tanada don hutawa. Sadauki ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, ka gane amini na, da gaske ban san da wannan daɗin da kake faɗa ba, saboda ba batun tona kai asiri ba, tunda na yi so ɗaya ban sake neman ta ba, domin ta bani tausayi, kuma na fahimci abin bai cikin ranta. Don ko ɗan romance ɗin nan ba ta bari na muna yin mai tsayi, za ta narke min tana son yin kuka. Shi yasa ma na fita sagwata a fannin, na koma kwana a ɗakina inda na fahimci hakan ya fi mata daɗi. Sai na ƙudiri aniyar ba ta hutu, har sai ta buƙaci lamarin da kanta ta biyo ni. Sadauki, yaushe ka zama soko irin haka? Ban taɓa lura ba. Murmushi yana shafo sajensa don kalaman sun jefa shi a nishaɗi. Lamarin da ya ba Imam damar ci gaba da magana cike da ɓacin rai. Wallahi ka gyara wannan halin banza, domin idan har ka ce sai ta damu za ta kawo kanta ne, na rantse ba za ta taɓa damuwa ba. Saboda ba daɗi ta ji ba, wuya ta sha, kuma a kullum wuya take haskowa ranta. Don haka ka zama namiji jarumi a kowane fanni. Ba wai a fada ne kaɗai kake amsa sunan sadauki ba, ya zamo a gado ma ka fi amsa sunan. Ita kuma ubanta za ta ci, dan da momi zan haɗa ta, tunda kallon juna aka aika ta yi. Ba na son iskanci, Imam. Ta yaya daga na sanar da kai sirri na zaka nemi ka fallasa ni a duniya? Kallon kanka ake ji ya yi masa, sannan ya yunƙura ya miƙe. Sadauki ya koma da shi cikin fushi ya nuna shi da yatsa yana faɗin, ba ruwan mai dakta. Ni nake da laifi saboda tausayi take bani. Ba na son ganin kukanta ko kaɗan, don sai na ga kamar ina shiga haƙƙinta ne, ina cutar da lafiyarta. Kamar yadda sai kuma ya gimtse magana yana hasko fuskar Lina cike da damuwa. Magana Imam ta sa ya kalle shi, inda yake cewa, idan haka ne, sai uwa ta ce ba za ta sake haihuwa ba ko? Saboda duk wuya da kwanciyar aure ke ba mata bai kai kwatankwacin na haihuwa ba. Shi yasa zan kai ƙararta gurin momi ko ammi, dan idan na kai gurin mami bayan ta za ta bi, ba za ta fahimci matsalar ba, domin cewa za ta kai ne ba kai mata da sauƙi ba. Kuma ta riƙe ta sai ka wahala ta da maka da ita. Dan na kula Nira ba ta laifi a wurinta tun suna jarirai. Murmushin da bai shirya ba ne ya kubce masa. Kana ya dafa kafaɗar Imam ya ce, amini na, kar ka tona min asiri, zan gyara. Yaushe? Ba da jimawa ba. Wato kana son jin kira a fadan Ammi kenan. Dan ba ma mumin zan sanarwa ba. Mai gaba ɗayan zan kai wa rahoto. Kaga bayan faɗa, har da sadakar duka yau dakta za ta samu. Yana faɗin hakan ya miƙe, sannan ya ture hannun Sadauki da ya dafa shi. Dan Allah ka saurare ni ɗan uwa. Wallahi za mu gyara, ko dan ganin abin cikin ƙwai ɗin su Ammi ya samu. Sai mu koma 2, 1. Very good mai mun gai. Harara ya watsa masa yana dafe kansa da ke barazanar ɓarewa. Ka tabbatar wannan gajiyar ka sauke mata a yanzu, ba sai cikin dare ba. Imam an shi naka. Dariya yi, ya miƙo masa hannu cike da shaƙiyanci, wai ya zuba masa abin da yake bashi. Ya ko sauke masa naushi a tafin hannu, wanda ya sa shi yin ƙara kaɗan. Sadauki ya gaba, shi kuma ya saurin rufa masa baya na faɗin, yallaɓai, kai baka cutuwa ne da kake zaune da baligan mace a gida ɗaya kana kallonta kamar TV? Da Allah malam ya ishe ka haka, dan Allah ka bani na huta da zantukan nan. Ai sai na raka ka har cikin gidan na isar da saƙon da ke raina. Tsayawa ya baki buɗe saboda rashin idon ta Imam ya soma shan ƙarfinsa. Me za ka ce wa ƙanwata ka da ke baka girma kamar uba? Ko ma me za ka gani? Ganin idonka, ragon maza kawai. Ransa a mugun ɓace ya nuno shi. Shi ko ya nuna masa hadiman da suka tsaya suna kallon su. Sauke hannunsa ya sannan ya bi su da kallo ɗaya.
Duk suka zube suna ɗaga mashi hannu alamun tuba. An yafe muku amintattun bayi, sai dai gaba a kiyaye saka mai mun gaya idanu, domin za a iya rasa na ganin lamura baki ɗaya. Godiya suka yi ta jerowa suna kirari ga Sadauki. Imam sai motsa kai yake yana murmusawa. Damar Sadauki ya biya shige ɓangaren sa ya kulle da mukulli. Sarai Imam ya gan shi, sai lamarin ya bashi dariya. Ya dawo da baya ya nufi inda za shi, tare da ƙudurin in har bai ga canji ba, to shine jagaba wurin sanya a Sadauki ra'ayin ƙara aure, ko hakan zai sa Nera ta dawo nutsuwarta. Sadauki kam na shiga falo, direct dining area ya nufa, saboda abu biyu ne a lokaci ɗaya suka ci ƙarfinsa, yunwa da kuma gajiya. Yana zama idanunsa ya sauka akan haɗin fruit salad ɗin da Nera ta yi masa. Ta zuba a kwantena mai faɗi, gashi ta sha madara ta yi sanyi. Sai ya gyara zama ya ɗauka ya fara sha yana lashe leɓe. Kaɗan ya rage, shi ma dan ya ji cikinsa ya cika ne. Ya koma ya jingina da kujera yana furta hamdala, idanunsa a lumshe. Ƙamshin turarenta ya jiyo dab da hancinsa. Hakan ya sa ya buɗe idanu sannan ya yunƙura gyara zama, idanunsa na kanta. Yanda take sanye cikin riga da zani na atamfa. Ɗinkin ya yi mata cib a jiki. Ga na shanunta sun turo gaba. Hakika ta yi masa kyau, amma sai ya samu kansa da jan haushin shigan. Burinsa ya ganta cikin ƙananan kaya, kuma rashin jin daɗin har akan fuskarsa ya bayyana, ba tare da ya ɓoye ba. Ita ma damuwa ce akan fuskarta, ganin yadda yanayinsa ya canza daga kallonta. Sai ta dube shi cike da ƙorafin halin ko in kulan da ya nuna mata, alhalin dan shi ta yi kwalliya. A ya ya sake kunna ta, yanda ya kau da kai gefe kamar ya ga kashi. Sai kawai ta fashe da kuka tana daddara ƙafafu. Ya miƙe da sauri kamar zai kamo ta jikinsa, sai kuma ya tsallake ta ya shige ɗakinsa, bai ko sake waigenta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta faɗi a bayyane, sannan ta miƙe tana bin jikinta da kallo. Me ke faruwa? Yana cikin damuwa ne. Zuciyarta ta bata amsa, amma sai ta musanta haka ta hanyar girgiza kai gami da furta no. Yaya mai tausayi ne, kuka na kawai rauninsa ne, sai dai idan yana shirin aikata min halinsa ne. Sai ta koma zaune cike da tashin hankali, domin ba kuma ya dawo kunnuwanta ba, sai kalaman abbanta. Ta fashe da kuka mai sauti, wanda inda suna tare da bayi tabbas da sun jiyo ta. Sai dai Sadauki ya hana bayi shigar masa ɓangare, wanda mai martaba ya mara masa baya, inda ya ce a ƙyale shi, nashi salon mulkin kenan. Shi ne dalilin da babu wanda ya sake tada magana. Kuka take da iyakacin ƙarfinta, wanda tun yana cikin toilet take jiyo ta, shi yasa ya fito a hanzarce ɗaure da tawul, bayansa duk kumfa. Gabanta ya sunkuya, ta ɗago tana sake sautin kukan. Share mata hawayen ya so mai tare da girgiza mata kai. Ganin ta ƙi yin shiru sai ya ɗaga ta cak zuwa ɗakinsa. Ya zauna da ita a gefen gado yana ci gaba da rarrashinta, amma har lokacin ta ƙi barin kunnuwansa su huta. Sai kawai ya rungume ta yana shafar bayanta, inda ƙamshinta ya taimaka wurin sake hautsina masa tunani. Dama a hannu yake. Hakan bai jira komai ba, ya zuge zip ɗin rigar ta ya janye, tare da cillarwa. Yana kallo ta miƙe da sauri tana kare ƙirjinta, sai lamarin ya bashi dariya. Ya kai bakinsa dab da kunnenta, inda yake kwance mata ɗaurin zani. Sannan ya furta, bana son saka manyan kayan nan idan har ina gida. Shine abin da ya bani haushi ɗazun, har ya sa ki kukan jin daɗi, bayan ni ne mai abin kuka. Tunda ina da aure na koma ta zorin ƙarfi da yaji. Sai dai zan huce idan kika bani haɗin kan da nake buƙata, da ban kwana da shan tablet kullum dare. Jikinta ya yi sanyi, jin wai tablet take sha, alhalin ga ta halalinsa. Sai kawai ta ji za ta jure ya komai, domin samuwar nutsuwarsa ya fi mata zafin da take tsoro, alhalin ta san abin da take babu kyau. Duk da tana cikin tsoro, amma ita ce ta janye towel ɗin jikinsa sannan ta rungume shi, saboda zuwa lokacin ya cire mata duka kaya. Suka faɗa a kan makekin gadon alfarma da ya ji lallausar shimfiɗa. Ya kashe fitila, ɗakin ya duhu kaɗan. Ya so rikita ta tana maida masa da martani cikin shashshekar kuka. Hakan ya sake hautsina hankalin shi tare da bashi damar maida hankali ya mori aurensa. Duk kuwa da yana jin fitar kukanta wanda take cike da juriya, inda take rufe bakinta da tafukan hannayenta. Amma da tafiya ta yi nisa, sai ta buɗe murya tana neman agaji cikin kiran sunan mami. Sadauki kam shawarar Imam ce ke amsa kowa a kunnuwansa, inda yake cewa ka zama sadauki a gado ba wai a fada kaɗai ba. Sai da Sadauki ya tabbatar da ya samu gamsuwa mai isassa, sannan ya dakata tare da sauke mata nauyinsa baki ɗaya. Ta ja numfashi tana kaiwa bayansa duka cike da rashin kuzari. Bai kula ba sai da ya ji ita ma ta samu gamsuwa, sannan ya janye gefe, yana kallon yadda zanin gadon ya sake ɓaci a karo na biyu. Cike da mamaki ya sake ware ido akan jinin da ya ɓata zanin gadon. Sai kuma ya kalli fuskarta wadda har lokacin take a ƙunshe, Hawa yana bin kwancinta. Dafe kansa ya cike da jin haushin magana da ya tattauna da Imam. Da ban kai masa kuka na ba, tabbas da ban ganta cikin damuwa ba. Ya faɗi a zuci. A fili ko tsaki ya ja, ya kai hannu kan kafafunta ya ware. Ta yi saurin zabura. Ya yi ƙasa da murya yana faɗin, "Afuwan diya, zan duba ne ko na ji miki ciwo. Saboda jinin da ya sake fita kamar yin farko ya jefa na a ruɗani." Haɗe kafafunta ta yi tana juya masa baya, ya bi mazaunanta da kallo, sai murmushi ya kubce masa. Lallai madakta ta ji jiki, tunda aka yada kunya gefe aka bar ni ina kallon halalina. Ya faɗi a cikin ransa yana kuma sake shiga cikin farin ciki, domin a yau yake jin sa ango na gaskiya wanda ya sauke duk abin da ke marasa. To ko da ma rana ban yi da kyau ba ne. Rantsa idanunsa ya cike da jin kunya tambayar da ya yi wa kansa. Koma jikinta ya rungume ta ta baya yana hura mata iskar bakinsa. Ta juyo suka fuskanci juna. Ta ce, "Aliyu, ka bar ni na huta. Wallahi ka sake komawa ruwa zan kamu da babban larura. Saboda halitta ta ƙarama ce, tun da jimawa na fahimci haka. Namiji mara ƙarfin sha'awa ne ya fi dacewa da ni. Sai gani na haɗu da Sadauki a suna da kuma aiki. Wayo ni Munira, ina cikin matsalar rayuwa. Shin ya zan yi da kai?" Rufe mata baki da nashi, don bai da amsar tambayar ta, wanda ya tabbatar wahala ce ta sanya ta faɗi. Ganin idan ya ci gaba da jin ɗuminta zai cutar da ita da yawa, sai ya janye yana saita kansa, amma lamarin ya ci tara. Mamakin ƙarfin sha'awarsa ya cika masa zuciya. Sai kawai ya koma jikinta cike da jin sabon buƙatuwa. Ganin jikinta ya soma rawa, sai ya kai bakinsa kunnenta yana faɗin, "Ƙanwata, yana cikin matsala babba. Wallahi idan kika bar ni a wannan halin, to tabbas cikin daren nan zan iya yin abin da sarkin da na gada bai taɓa yi ba. Wato sadaka da ɗaya daga cikin 'yan matan bayi domin samun nutsuwar lamari. Duk da bana son harka da bayi sam a raina." Wani zabura ta ta cakumo shi da kyau, jikinta na ci gaba da rawa take faɗin, "Ni taka ce baban mami. More ni san ranka. Ai wuya ba ta kisa sai lokacin bawa yayi. Domin da na barwa baiwa kai, gara ko me zai same ni ya same ni. Zan tarbe shi da hannu bibbiyu." Sosai ta bashi tausayi, amma ba yadda ya iya. Haka nan ya sake komawa, yana jin sada ta fashe da kuka, amma bai saurara ba. Har sai da ya sake samun gamsuwa da ya tabbatar ya kai iyaka samun nutsuwa, kana ya dakata, sannan ya janye jikinsa gefe. Ya miƙa hannunsa na dama yana tattare su kanta da ta hargitse. Ya samu damar haɗe fuskar su wuri ɗaya, inda yake share mata hawayen da ke sintiri akan kwancinta. Sai da ya ga sun daina fitowa, kana ya ɗaga ta cak zuwa toilet, domin jikinta ya sake, sai numfashi take saukewa a wahalce. Sadauki ya bata kula da ta dace, inda ta riƙa nuna masa yadda zai mata cikin ilimin likitanci. Ta kuwa samu sauƙin raɗaɗin da take ji, wanda ta tabbatar da ciwo ta ji. Bayan sun fito ya kai ta ɗaya ɗakin nasa, inda ya ajiye ta ya kunna mata gawayin bature, ya zuba mata wani turare da aminta ta ce ta yi amfani da shi da zarar ta kammala girma, wato washe garin haɗuwarta da miji, amma ta yi watsi da shi, sai gashi wuya ya sa ta ɗauko shi. Ai kam ta ji daɗin yadda ɗumin ya ratsa ta, ta limshe ido tana jin wurin na fitar da lema. Sadauki dai yana tsaye yana kallon ta cike da tausayi. To, yanzu dai Sadauki ya kar bakin tsanya, kowa kuma sai ya shafa mai lafiya. Ni wai yaushe za a gama amarcin nan ne? Dan amarya Lina fana nan zuwa nan gaba. Abokan hira, ko kun kula Lina ta kusa musulunta kuwa? Dan ga dukkan alamu, wannan garin da take harin zuwa, inda ainihin mahaifiyarta take, musulmai ne, kuma ina ganin a nan za ta karɓi musulunci. To ku dai ci gaba da kasancewa tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.